Allah ya ƙara ma imani da lafiya. Ya ce, Malam, menene hukuncin ba da kaka a musulunci wanda ake ba wa manoma ₦10,000 buhu ɗaya, kuma musamman a garin da ba a samun amfanin gona sosai?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Eh, ba da kaka a yanda aka siffanta shi nan ya halatta. Wannan shi muke cewa salami. Sai ka mutum ne zai yi gona, to amma bai da kuɗin taki, ko ba zai iya ƙarisa gonan ba, bai da kuɗi zai yi noma. Sai ya zo sai ku yi ciniki, kowane buhu ɗaya 10,000 goma kamar yadda aka yi misali. Amma sai da kaka in ya gama amfanin gonan sai ya baka. Wannan halal ne, shi ake cewa salami. Manzala sa ya ce man aslafa falyusli fi shay'in ma'lumin wa kaidin ma'lumin ila ajalin ma'lum. Duk wanda zai yi salami irin wannan yayi a abun awo wanda yake sananne, a abu sananne, shinkafa ne, gero ne, dawa ne, masara ne, a san abun. Sannan ya zama kuma kwanon awon sananne ne. Idan buhu ne, wani irin buhu ne, baba gana ne ko el ne ko bako ne ko makamancin wannan. In kwanon awo ne, wani iri ne, kala kala, dole ya ayyana. Sannan kuma ya zama akwai ajali. Idan ana tamanin a watan 10 za a samu amfani gona, sai a sa watan 10. In kwana ga zai kai watan 11, a sa watan 11. A watan da ake tamanin abu sai a ce ga ajalin sana. In shekara 2 ma za a sa, sai a sa shekara 2. Don sabai suna yin shekara 2 ma ko shekara 3 ma za ka iya yi. Sannan tambayan da ya yi ce a wannan wurin babu amfanin gona. Cikin sharaɗin sai akwai amfanin wannan wurin. In ma a Chad dai siyo shi, ko a Kamaru dai siyo, ko a wata nisan duniya, ko ina, ko a China dai je siyo shinkafar misali, babu irin ta nan. Ya halatta. Kai dai shinkafa kake so kala kala. Ya halatta. Ba dole sai akwai ba. Kuma ba dole sai a gona ma. Ko da wani kayan daban za a je a nemo shi a Lagos ne ko a China ko a Saudiya ko a wata ƙasa daban, duk ya halatta a yi wannan ciniki. Amma sharaɗi shine a ba da kuɗin, kar kuɗin su zama bashi. Kar kuɗin su zama, in kuɗin sun zama bashi ya koma wa addainu biddain, sai an kawo a biya, wannan haramun ne. Amma a biya yanzu, kamar mai gona kam kaga dama zai wuya a ce ba a biya shi ba, domin shi yana neman kuɗi ne. To sabon maza sun aka tambaye su lokacin da kuke wannan salamin, kuna tambayan mutanen Khaibara suna da amfanin gonan ko ba su da shi? Suka ce ba ma tambayan su, don ba sharadi ba ne. So da haka wannan ba da kakan halal ne, ka ba wa mutum, ka sayi masara a wajen mutum ko gero ko dawa ko shinkafa, wani amfanin gona da zai noma, ko 10,000 goma ko 15,000 ko nawa ne, a bisa in ya noma ya biya ka, ko kuma a bisa a watan kaza zai baka, sawa'un ya noma ko ba kara ma bai noma ba, sai je so a kasuwa ya baka. Kai buhu kaza kake so a wajensa na kaza, babu sharadin sai in ya noma, ko da ya ce maka noman zai, ko noman ya lalace kila, shikenan kai kana buƙatar amfanin gonar ne, ba ruwanka da na gonarsa ne ko ba na gonarsa ma, dole ya je ya nemo ya kawo maka. Kuma idan amfanin gonar ya ƙara kuɗi ma dole ya baka a 10,000 goma, a kaddara a ce ya zama 20,000, a 10,000 goma zai baka. Idan ma ya rage kuɗi ya koma 5,000 5,000, dole a 10,000 goma zai karɓa, ba zai ce ai abun ya rage kuɗi ba, ba daman wannan. So wannan halal ne, babu wani matsala a ciki. Amma akwai ba da kakan da ake a wasu jihohi na haramun, shine da damuna sai a baka buhun masara ɗaya, a ce da rani zaka ba da buhu 2, to wannan riba ne ƙarara. A baka buhu ɗaya da damuna, da rani ka biya buhu 2 ko buhu 3, wannan baya halatta, domin wannan ka ba da bashi ne an ƙara maka, wannan riba ne ƙararanta, haramun ne. Amma wancan ya halatta. Na'am.
Malam, wannan ya ce assalamu alaikum malam. Ya ce malam, da ina zama a shagon mahaifina, amma na samu aiki na bari, sai ya bani dama in wani yana buƙatan kaya na zo na ɗauka na sayar duk yadda ya kama, ni kuma in biya shago a farashin sari. Shin hakan ya halatta? Ya ce haka kuma abokan sana'armu su ma sun bani wannan dama. Sannan idan kayan bai sayu ba nakan dawo da shi, shin hakan ya halatta?
Wannan ai mun riga mun wuce wannan wajen, mun ce baya halatta ka ci riban abin da ba za ka ɗau asaransa ba. Abin da zai maka kawai Duk abun da ka sayar a riban za a kasa kaza a baka kashi kaza. Shikenan. Ka zo ka sayar, in ka samu kwastoma, to a riban zan kasa kaza zan baka kaza, ko duk abu guda ɗaya da ka sayar zan baka dubu kaza, akan haka za a tafi. Amma ba ka bashi farashi ya je ya sayar duk riban da ya ci ya kawo maka riba ba. Manzon sama ya hana Hakim bin Hizam yayi irin wannan kasuwanci. Saboda ka sai abun da ka mallaka shi zaka ci ribansa. Na'am.
Malam, wannan ya ce assalamu alaikum. Shin malam, sanya tauraro da wata da ake yi a saman masallaci musulunci ne ya zo da shi?
To ni dai abin da na fahimta ado ne kawai, ni ban karanta shi musulunci ya zo da wannan ba, amma ado ne, ado kuma ba za ka hana ba ai. Ba a ce shari'a ba ta ce ga tsarin yadda za ka yi masallacin ka kar ka yi shi in ba a wannan tsarin. Saboda haka sai aka yi shi, sai ake ado da shi, yana da kyau. Saboda haka a minar da dom duk a sa wannan abun nan ne, wannan duk ado ne ba matsala ba ne. Masallacin ka ka gina shi irin tsarin da kake son ka gina shi. Almuhimmu dai in an zo a ga alaman masallaci ne. Saboda haka minar da dom ya zama alama ne na masallaci. In an ƙara da wata da tauraro shi ma alama ne na masallaci. Saboda haka ba dalilin da ya hana. Na'am.
Na malam yake cewa shin ya halatta a karɓa kuɗin da Kirista ya bayar ya ce a gina masallaci da shi?
Ya halatta idan bai zai muku gori ba, ba kwa tsoron abin da zai je ya dawo. Amma dai zai muku gori ya ce kun kasa gina masallaci, sai shi ya gina muku, bai halatta ku karɓa ba. Ko kuma wasu za su muku gori su ce ai arna ne ma suka gina masallacin ko kun kasa ginawa, to wannan kaga akwai kaskanci a cikinsa. Amma ya zo ya shiga cikin ribibi, ana ba da taimako, shi ma zai ba da nasa, ya dan ba da miliyan 20 ɗinsa, wadda ta karkara ta karya ba cikin aikin. Kaga aka haɗa aka yi, ba wani abun da zai biyo ba, bai sai zo ya ce ya gina muku masallaci ko ne ba. Wannan babu laifi a karɓa. Kai ko gina masallacin yayi, idan har ya zamana ba zai zo ya yi gori ba, ya halatta yi amfani da masallaci. Amma idan daga baya da a zo ana goranta ko ƴan uwansa wanda ba musulmi ba, ko abin da ya zama wani kaskanci a ciki, to sai a kiyaye irin waɗannan. Na'am.
Na'am, malam wannan yake cewa assalamu alaikum warahmatullah, ya ce yana bin wani bashi ne, sai ya ce masa ba zai yafe masa wannan kuɗin ba, kuma ko ya mutu bai yafe ba in bai biya shi ba, sai ya mutu, ‘yan uwansa ya halatta su su yafe, magadansa kenan su yafe wannan bashi da ya ce ba zai yafe ba?
Yana mutuwa to yanzu bashin ya zama haƙƙi ne na magadansa. Idan sun ce sun yafe, ya yafu, shi kan bai yafe ɗin ba. Amma idan ka zo daga baya za ka biya, magada suka ce an yafe maka, shi kenan. Wannan kuma yanzu kuɗi ya zama na magada ne, haƙƙinsu ne, yafewan ya yi. Amma da yana raye dole ka ne kuma ka bashi. Na'am.
Wannan kuma yake cewa assalamu alaikum malam, ya ce shin ya halatta an bashi kuɗi ya yi kasuwanci, ya ɗau ya sayi waya da kuɗin da aka bashi ya yi kasuwancin nan ba tare da almubazzaranci ba?
To ya danganta gwargwadon ittifaƙin da suka yi wanda ya bashi kuɗin. In ya ce ka ɗan yi buƙatunka kowane iri, kaga waya ya shiga. In kuma ya ce ƙananan buƙatu, to kaga idan za ka sai waya sai ka gaya masa, don shi ne mai arziki. Naga to ina son zan canja waya. Don kaga wayan yanzu kala kala ne, wani sai je sai wayan 750,000 ma ko miliyan 1. Kuma kila jarin bai wuce miliyan 3 ko 4 ba, to kaga a nan kaga an masa rauni. So ya danganta da shi yanda kuka yi da shi, shi mai kuɗin, ko yanda ka fahimce shi. Ya kamata manya-manyan buƙatu a gaya masa, ƙanana kuma ko baka gaya masa ba ya yi a al'ada. Amma in ya girma, in waya ce kawai ta biyan buƙata, kaga wannan babu matsala, 10,000, 20,000, 30,000 in jarin babba ne. Amma in babbar waya ne akwai buƙatar ya sani. In kuma ka san ya riga ya sake maka komi ma za ka iya yi, shikenan. Wannan kuma shine baka wannan dama. Na'am.
Malam wannan ya ce assalamu alaikum malam, ya ce akramakallah, akwai wata manhaja da aka fitar da ita, aka ƙirƙiro ta mai suna Medicare, ana sayarwa ne sannan a saka kuɗi. Misali ya ce idan mutum ya sa 30,000, to kullum zai ringa samun riban 10,000. In ya sa 75,000, kullum zai samu 23,000. Idan ya sa 150,000, kullum zai ringa samun 50,000. Sannan kuɗin amfani da ake yi da su, za a saya sola ne, panel da kuma irin su keke napep.
Sannan idan ka saka kuɗin ba cirewa wannan kuɗin ba, haka kawai za a ta tafiya da kasuwanci.
Wannan ƙarya ne kawai, ba kasuwanci ba ne. Yawwa, ai kasuwanci kan gwargwadon riban da aka ci shine gwargwadon abin da za a baka. Yawa, ko dai an ari kuɗinka ana baka riba, shine abin da bankuna suke masu cin riba. In ka sa kuɗinka duk wata kana da kaza, interest na shigo maka, haramun ne. To haka duk wanda ka ba, ba sai an mai da sunan banki ba. Ko dai ya baka, ya karɓi aron kuɗinka yana kasuwancinsa, yana ɗora maka riba, tunda duk wata zai baka kaza. Kuma gashi sharaɗi ma ba za ka karɓi kuɗinka ba, kaga ana nan ana aiki da su ta wani wuri. Ko kuma ɗan 419 ne, yana son ya zurma ka ne, a ɗan fara baka kana tura kuɗi, ka gayyato wasu kwastomomi, sai ku sama da ƙasa sai ku neme shi ku rasa shi. Wannan ya sha faruwa. Saboda haka duk wanda yake ganin zai iya samun kuɗi ta hanya mai sauƙi, to wallahi ya mai da hankalinsa. Da yawa akwai wayanda aka karya da sababin wannan. So akwai yan 419 a irin wayannan abubuwa na online ne, kuma ba su halatta ba ma a shari'a, haramun ne. In ka ƙi ka ji, to shikenan, kuma wata ran za ka yi kuka. In ka ƙi, in baka ji bari ba, za ka ji hoho, in ji Bahaushe.
Wannan kuma malam jan hankali ne yake so malam ya yi ko a sanar da wayanda suke da haƙƙin sani. Ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana masu albarka. Ya ce malam, akwai wasu mutane sun buɗe group a Facebook suna zagin Shehu Usman ɗan Fodiyo, amma shafin da sunan Manara TV aka buɗe. A cikin satin nan sun yi wani posting da sunan malaman sunna da hotonsu. Inda hali malam a sanar da mahukuntan Manara don a ɗauki mataki a rufe group ɗin.
So insha Allah za mu gaya wa su wanda suke da Manara TV, amma yana da kyau irin wannan in kai sai ka yi, sai ka turo wa wani clip ɗin, shi ma ya shiga ya gani. In an dinga watsa shi a social media, to za a kashe wannan abun nan, tare da nuna cewa ga ɓarnan da suka yi, ko kai screenshot ɗinsa sai ka ɗauka ta yadda in an tashi neman sa an san ta inda za a nema. Amma ko shakka babu wannan cin amana ne, kuma insha Allah masu Manara TV ba za su bar wannan ba, domin ɓata musu suna ne, kuma zagin Sheikh Usman bin Fodio zagin cin mutuncin mu ne, kuma cin mutuncin addinin mu ne. Ba komai yasa suke zagin sa saboda shi ya shigo da musulunci Najeriya, shi ya gwagwarmaya har musulunci ya zama abin da ya zama a Najeriya. So saboda haka wayannan makiya addinin Allah ne, ko da da sunan musulunci suke yi. Kwanakin ba an yi wasu mutane ko wata mata ne mai zagin dan Fodiyo din, tana ta alakanta shi da ɗan ta'adda da sauransu. To an ɗau mataki a kanta, yanzu kuma sun fito ta wata hanya. Allah ya sauke.
Karmakar sai masu neman addu'o'i. Daga ciki akwai Malam Aminu Numan, yana roƙon malam da 'yan uwa musulmai su sanya mahaifin shi da ya rasu cikin addu'a. Akwai wani shi ma ce malam neman aiki ne, fatan 'yan uwa da malam za su sanya shi cikin addu'a da sauran
Sun khairi wanda suka rasu, Allah ta'ala ya biya musu, ya saka gafarta musu ta masa. Mahaifiyar Sheikh Abdulrazak Haifan ma ta rasu ranar Juma'a da daddare. Muna fata Allah ya gafarta mata, ya albarkaci zuriyanta, ya ba iyalanta haƙuri. Allahumma ghafir lahuma warhamhuma wa'fu anhuma waghfir lahum واغسلهما بالماء والثلج والبرد ونقي ما ينقى اللهم إن كان مسلما ففي ثاني وإن كان مسيئا فتجزى عن سيئاته ما دام إلى القبرين مع روضتين من رياض الجنة، ولا تجعلهما حفرتين من حفر النيران. اللهم برحمتك عمنا واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا. اللهم وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Wani.